Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Hamdiyya Sidi Sharif. Zan yi magana ne akan abubuwan da nake ganin suna faruwa tsakanin jiya da yau. Mutane da gidan jaridu kuna ta magana akan kotu ta yanke hukuncin shari'ar da muke yi. Wannan ba gaskiya ba ne. Kotu ba ta yanke hukunci ba, har yanzu muna nan muna sauraron shari'a kamar yadda muka saba muka fara. Ba wani hukuncin da aka yanke. Labarin gaskiya shine wayanda suke karata, zaman da ya gabata ne suka gama gabatar da shaidu. Shigar da muka yau ne kuma aka fara gabatar da shaidun da suke kare ni a ƙarƙashin lauyoyina. Saboda haka ba wani hukunci da kotu ta yanke, muna sauraron shari'a ne a halin yanzu. Wayanda kuma suke yada wayannan labarai, ina mai roƙonku da ku ji tsoron Allah, ku daina abin nan yada abubuwan da ba gaskiya ba. Sai kuma ku mutanen da kuke amfani da sunana a social media. Ban taɓa Facebook ba, ban taɓa yin Instagram ba, ba TikTok ba, ban taɓa buɗe account ɗina ba. A TikTok ma na ga an buɗa da sunaye da yawa. Ranar da muka shiga kotun farko, alkali ya bada ni beli, kuma har yanzu ina kan wannan beli. Dokar belin hana ni posting a social media da dukkan wata maganganu yana ɗaya daga cikin dokokin beli na. Mai yada wani abu tsoho na ko kuma ka kwafa ka yada, idan kai masoyina ne, to ba taimako na kake ba. Ni za ku iya jefa na a matsala. Da zan yi wani bidiyo bayan case ɗin da na shiga na wannan tashin hankalin, to godiya ne zan yi wa mutanen ƙasa ta Najeriya. Don Allah don Annabi a daina yada abin da ba gaskiya ba, a rufe sunayena da ke account, ni kuna haifar min da matsala. Assalamu alaikum, nagode, Allah ya saka.
To a masu kallo, kamar dai yadda kuka saurari wannan jawabi daga bakin ita wannan matashiya, wato Hamdiyya Sidi Sharif, wadda take fuskantar shari'a sakamakon gurfanar da ita a gaban kotu da gwamnatin jihar Sokoto ta yi, inda take tuhumar ta akan kamar tayar da hankalin al'umma, ta da zaune tsaye da kuma tunzura mutane. So tsawon lokacin da aka yi ana wannan shari'ar dai babu kamar shaidu da gwamnatin Sokoto ta fito da su, sai a ranar Laraba 9 ga watan Afrilun shekarar 2025 ɗin nan ne gwamnatin jihar Sokoto, duk tsawon lokacin da aka yi ana ta wannan zama na kotun, ta fara gabatar da hujjojinta. Shi kuma wannan barista Abba Hikima Fagge, a jajirtaccen lauyan nan mai kuma ƙoƙarin ƙwato hakkin raunana a arewacin Najeriya da ma Najeriya gaba ɗaya, shi kuma shi ya tsaya Hamdiyya Sidi Sharif, yake ɗaukan kafa tun daga nan Kano ya tafi har Sokoto domin zaman sauraron shari'ar ta duk lokacin da shari'ar ta tashi. So barista shi yake jagorantar tawagar waɗannan lauyoyi da kuke ganin su tare wajen kare ita Hamdiya a kotu duk lokacin da za a yi zaman. To a jiya ma 9 ga watan Afrilu, wato Laraba kenan, na shekarar 2025 nan an yi zaman kotun. To bayan da gwamnatin Sokoto ta fara gabatar da hujjojinta ne, shine barista Abba Hikima Fagen ya wallafa a shafinsa na Facebook akan ma'auni ko kuma a'a abin da doka ta tanada na hukunci akan zarge-zargen da ita Hamdiya gwamnatin jihar Sokoto take tuhumarta da shi. A laifukan da Hamdiya gwamnatin Sokoto take tuhumarta da shi, idan har alkali ya tabbatar da wannan tuhumar, to waɗannan su ne hukunce-hukuncen da za su biyo baya. Ba hukunci aka yanke wa Hamdiya a zaman kotu da aka yi a ranar Laraba 9 ga watan Afrilun 2025 ba. A'a, wannan barista Abba Hikima Fagge abin da ya wallafa a wannan kamar wallafa da ya a shafinsa na Facebook, yana magana ne akan tanadin da doka ta yi akan abin da ake tuhumar Hamdiyya Sidi Sharif da shi, inda ya bayyana cewa Hamdiyya Sidi Sharif yarinya yar gwagwarmaya yar kimanin shekaru 19 wanda ake kamar tuhumarta a gaban kotu akan aikata laifin kamar tayar da hankalin al'umma. Kuma a kundin dokoki na shari'a na jihar Sokoto, wannan shari'a da Hamdiyya Sidi Sharif take fuskanta, idan har ya tabbata akan wannan laifukan kotu ta kama ta da su kai tsaye, to waɗannan hukunce-hukunce su ne za su biyo baya, ga sunan guda uku. Na farko shine shafe kimanin tsawon shekaru 2 a gidan yari. Na biyu, za a yi mata kimanin bulala 12. Ba zai zama ƙasa da bulala 12 ba, za a yi mata bulala 12. Sannan kuma abu na uku shine za ta biya tara ta kimanin naira 50,000. To wannan shine abin da yake faruwa, wanda kuma da yawan kafafen watsa labarai da suka ɗauki labarin suka yi gaba da shi, tsayawa su karanta su fahimci asalin tushen abin da ma'anar zaman kotu da kuma abin da ake tunanin in wannan tuhuma da ake yi Hamdiyya Sidi Sharif ya tabbata, waɗannan hukunce-hukuncen da za su biyo baya, ba tsaya sun yi ba, sai suka zare labarin da daman kafafen watsa labarai a shafukan sada zumunta, musamman Facebook, sai suke ta yaɗa cewar an zartar wa Hamdiyya Sidi Sharif hukuncin A kotu na zaman shekara 2, za a yi mata bulala, sannan kuma za ta biya naira 50,000 a matsayin kuɗin tara. To waɗannan laifuffuka guda uku gaba ɗaya da kuka barista Abba Hikima Fagge ya wallafa a wannan wallafar da ya yi a shafinsa na Facebook, laifuffuka ne da suke da alaƙa da idan an kama ta da wannan laifin kotu ta zartar da hukunci. To ba a zartar da hukuncin ba. Da haka sai a jira a ga abin da tukunna shari'a za ta haifar. Dama an ce mace ce da ciki, ba san me za ta haifa ba. Da fatan Allah ya ƙara kiyayewa ya kuma tsare gaba.
Kuma har yanzu ina kan wannan beli. Dokar belin hana ni posting a social media da dukkan wata maganganu yana ɗaya daga cikin dokokin beli na. Mai yada wani abu tsoho na ko kuma ka kwafa ka yada, idan kai masoyina ne, to ba taimako na kake ba. Ni za ku iya jefa na a matsala. Da zan yi wani bidiyo bayan case ɗin da na shiga na wannan tashin hankalin, to godiya ne zan yi wa mutanen ƙasa ta Najeriya. Don Allah don Annabi a daina yada abin da ba gaskiya ba, a rufe sunayena da ke account, ni kuna haifar min da matsala. Assalamu alaikum, nagode, Allah ya saka da alkhairi.